إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan shiri namu a wannan tasha mai albarka Afirka TV 3, shirin Taskan Hadisai, muna tare da hadisi daga gurin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wai me zai sabbaba mana mu ƙaunaci juna? Domin ka duba yanzu gabar tana nan tsakankanin mutane da yawa. Wane na jin haushin wane, ba abin mamaki ba ma ka samu ladan yana jin haushin liman, ko liman yana jin haushin ladan, ko ɗan kwamiti wane yana jin haushin wane. Da wannan sai ka samu mafi yawanci ba a samun ittifaki akan abin da za a kawo a matsayin ajanda in za a yi miti. Wane yana jin haushin wane. A gida ɗaya za ka samu ƙani yana jin haushin wa, kowa yana jin haushin ƙani. Miji yana jin haushin mata, mata tana jin haushin miji. To maƙoci yana jin haushin maƙocin shi. Ka duba, to Abu Hurairah ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ce afshu salama bainakum, rawahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za mu taɓa shiga aljanna ba sai mun yi imani. Sannan wala tu'minu, ba za mu taɓa imani ba hatta tahabbu, har sai mun ƙaunaci juna. Kaga kenan ba za mu taɓa shiga aljanna ba sai mun yi imani, sannan ba za mu taɓa samun imani ba sai mun ƙaunaci juna. To in ka kasance wane baya yi da wane, wane ya ɓata da wane, wane ya ɓata da wane, ɗan ƙungiya wane ya ɓata da wane, to kaga ɗan wancan ƙungiyan baya da ɗan wannan ƙungiyan, kuma dukan musulmai ne. To kaga ina imani? Babu. To ina shiga aljanna kuma? Babu shi ma. Fala haula wala quwwata illa billah. A gama buge-buge gaba ɗaya, a ƙarshen ƙarshe kuma zero. To annabi sai ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba zan gaya muku abin da in kuka yi shi za ku ƙaunaci junanku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakankaninku. Kaga yaɗa sallama zai kai mu zuwa ga mu ƙaunaci juna bi iznillahi ta'ala. In muka ƙaunaci juna kuma bi iznillahi ta'ala za mu samu imani, imani kuma sai linkin ɗinmu zuwa ga aljanna. Hadisin yana tabbatar mana da samuwar aljanna, sannan kuma yana nuna mana lalle musulmai sai mun ƙaunaci junanmu. Ƙaunar junan kuma hanya ce mafi sauƙi. Kana haɗuwa da ɗan uwanka, assalamu alaikum. In kana son lada 10 kenan. In 20 kake so, assalamu alaikum wa rahmatullah. In 30 ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To zai ka samu lada 30 kuma ku samu ƙaunar juna bi iznillahi ta'ala. To wannan hadisin lallai na Abu Huraira yana tabbatar mana da ɗaya daga cikin asbabul mawaddati bainal muslimin, daga cikin abubuwan da zai kai mu zuwa ga mu ƙaunaci juna. Akwai abubuwa da yawa. Yanzu a nan yaɗa sallama yana kai mu mu ƙaunaci juna. Na biyu, ga wani hadisin Abu Huraira da Imamu Ibn Hajar ya ambata shi a cikin Kitabul Hiba, a Bulugul Maram, ya ce rawahul Bukhari fil Adabil Mufrad wa Abu Ya'la. Shine hadisin takaitacce, kalma biyu kawai, ya ce tahadu tahabu, tahadu tahabu. Ku dinga kyauta tsakankaninku za ku samu ƙaunar juna. To Allah mai girma ɗaukaka ya samu ƙaunaci juna don Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.